Take da rikice-rikice da ruɗani. Daga Gabas ta Tsakiya, inda ƙasashen duniya ke kallon abin da ke faruwa a Gaza. Jini yana zuba, yara suna kuka, al'umma suna rushewa. Amma a yau, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana tsagaita wuta, wato ceasefire, yana kira da a kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakanin Falasɗinawa da Isra'ilawa. Amma tambaya ita ce a nan, shin wannan gaskiya ce ko ita ma siyasa ce? A gefe guda kuwa, Amurka da China sun shiga sabon rikici na tattalin arziki, yayin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana ƙarin haraji, wato tariff, har zuwa kashi 130 a kan kayayyakin ƙasar China. Wannan abu ne da zai iya canza akalar kasuwanci a duniya baki ɗaya. Amma bayan wannan abubuwan da ke faruwa, ina gaskiyar take? Meye gaskiyar? Waye zai faɗa mana gaskiya? A gida kuwa, Najeriya tana tafiya da nata kalan ƙalubalen, yayin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayar da afuwa ga wasu fursunoni, a cikinsu har da mamata, miyagun mutane a ƙasa, har da ma wacce ta sa wuƙa ta daɓa wa mijinta ta yi ajalinsa har lahira. Wani abu da ya jawo tsokaci a tsakanin 'yan Najeriya. A Kano kuma rikici ya ɓarke tsakanin ƙungiyar Izala ta ɓangaren Malam Lawan Triumph da wasu mabiyan Tijjaniya, yayin da kowa ke tambayar me gaskiyar lamarin, ina aka kwana. Farashin kaya yana sauka, amma akwai abin siyan a hannun al'umma? Me hakan yake nuni? Mecece gaskiyar lamarin? Ina mafita? Shin ana yi don talaka ne ko ko akwai gaskiyar da ake ɓoyewa? Wannan karan Gaskiyar Lamari ta dawo da ƙarfi, a shirye domin bankaɗo muku gaskiyar lamari. Mun dawo don kawo muku rahotanni, ɓoyayyun labarai na gaskiya daga nan cikin gida Najeriya zuwa waje. Za mu binciko abin da wasu ke ƙoƙarin ɓoyewa, mu nuna muku gaskiyar lamarin, ba iya abin da ake so ku sani ba, sai dai haƙiƙanin gaskiyar lamari. Za ku ji game da rikicin duniya, siyasar gida, tattalin arziki da al'amuran yau da kullum cikin harshen ku tattare da hujjoji. A wannan tashar, ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin sahun farko masu sanin gaskiyar lamari. Ku danna like, ku yi comment da ra'ayinku, kuma ku yi sharing wannan bidiyon domin 'yan uwa su amfana, domin lokaci ya yi na sanin gaskiyar lamari. Gaskiyar Lamari, muryar jama'a, gaskiyar rayuwa.